Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullah.
Assalamu alaikum jama'a masu kallo, barkamu da sake saduwa a shirin namu na Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kuma kawo muku a daidai wannan lokacin kowane mako. Sunana Fatima Umar Bolori. Jama'a masu kallo, a wannan satin za mu kawo muku ziyara da shugaban hukumar alhazai ta ƙasa ya kai zuwa wasu daga cikin jihohin Najeriya. A wannan karon za mu kawo muku ziyara da ya kai zuwa jihar Borno, inda ya samu ganawa da gwamna da kuma shehun Borno da kuma babban limamin jihar Borno. Bai tsaya daga nan ba, ya wuce garin Lagos, inda ya samu ganawa da deputy governor da oba na jihar Lagos da kuma wasu daga cikin manyan malamai. Jama'a, a dakace mu.
Ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullah.
Da farkon farawa, shugaban na hukumar aikin hajji ta ƙasa, wato NAHCON, Profesa Abdullahi Sale Usman, a lokacin ziyarar nasa a jihar Borno, shugaban hukumar aikin ta ƙasa ya kai ziyara fadar gwamnatin ta jihar Borno, inda gwamnan jihar, Profesa Umara Zulum, ya musu maraba da zuwa. Shugaban na NAHCON a jawabinsa ya fara ne da bayyana ma gwamnan irin dalilan da suka sa suka kawo wannan ziyarar. Yana mai cewa sun kawo ziyarar ne domin neman shawarwari da kuma ta yadda za a yi addu'o'i domin a samu nasara aikin haji a kowane lokaci.
Mun zo domin mu gabatar maka da jajenmu da abin da ya riga ya faru kwanan nan na flood da aka samu, wanda ya jawo asarar rayuka da dukiyoyin al'umma, kuma ya tashi hankalin kowane mai imani a wannan ƙasa tamu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kiyaye afkuwar haka a nan gaba. Muna roƙon Allah ya ji kan waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu, ya karɓi shahadarsu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mayar da asarar fiye da abin da aka rasa. Allah ya ba da mafi alkhairi daga gare shi. Mai girma gwamna, muna ba da haƙuri akan wannan ziyara da muka kawo a makare, sakamakon yadda muka tsinci kanmu bayan da muka shiga wannan ofis, mun tarar da abubuwa masu nauyi waɗanda suka biyo bayan aikin hajji da ya riga ya gabata. Bayan wannan, muna aiki dare da rana tare da 'yan uwanmu da ke jihohi daban-daban domin ƙoƙarin kamo abokan tafiyanmu na ƙasashen duniya wanda suka riga suka tsere mana a kalandar da ake tafiya tare da ita. Aikin haji, kamar yadda mai girma gwamna ya sani, abu ne mai matuƙar wato buƙatar lokaci da kuma ƙoƙarin duk wanda Allah ya ɗora ma irin wannan nauyi. Muna bakin iya ƙoƙarinmu mu ga mun yi abin da ya kamata domin komai ya tafi yadda ya kamata. Allah ya taimaki mai girma gwamna, shirye-shirye sun yi nisa. Abin da ya shafi jiragen sama, tuni an kafa kwamiti wanda zai zaɓo mana jiragen da ya kamata a yi amfani da su, wanda yanzu aikin ya kusan kammala. Sannan kuma service providers wanda ya kamata su ma a yi amfani da su wajen ciyar da alhazanmu da saukarsu a masaukai daban-daban, su ma Aiki ya yi nisa, kusan za mu iya cewa ana dab da kammala su.
Haka kuma shugaban ya bayyana irin matakan da hukumar take ɗauka domin ganin cewa an samu sauƙin biyan kuɗin aikin haji, da kuma irin tsare-tsaren da hukumar ta ɓullo da su, kamar na shirin nan na adashin gata, wato Hajj Savings Scheme.
Sannan na san mai girma gwamna da dukkan jama'a sun matsu su ji abin da ya shafi benchmark na fare na ainihin wato haji a wannan shekara. To, saboda ƙoƙarin da muke yi na tattaunawa da masu jiragen sama da kuma service providers da sauran wato wanda suke stakeholders a wannan ɓangare, muna ta ƙoƙarin mu rage, mu samu ragi daga yadda haji ya kasance a shekarar da ta gabata. Ba shakka muna tattaunawa da ainihin masu wannan harka, musamman ta jiragen sama, saboda yin amfani, muna roƙonsu, ba mu kai ƙarshe ba, amma muna roƙonsu, muna kuma tattaunawa da su akan mu ajiye amfani da American dollars, su yadda mu yi amfani da ainihin wato naira tamu, saboda yin amfani da dola ɗin yana jawo wa commission asara, yana ƙara ni wato tsadar aikin haji. Your Excellency, a 2023 mun sami gajiyawa wajen cika wani kuɗi da airlines suke bin mu. Muka roƙi federal government ta shigo ta taimaka mana domin mu balancing ɗin masu airlines. A lokacin muna neman kuɗi wajen 24 billion, kuma aka bamu. To, sai dai lokacin da aka bamu, dola tana 720, amma ba mu samu kuɗin ba sun zo hannunmu sai da dala ta koma 1,640. Sai ya zama na kuɗin da aka bamu bai ma isa ya biya rabin kuɗin da ake bin mu ba, wanda da ba dan ana amfani da dola ba, da ba za mu sami irin wannan matsalar ba. Ba mu kai ƙarshe akan wannan ba, amma dai muna son a sa mana baki domin wato ainihin hakan ya yiwu. Fatan da muke kenan, idan Allah ya sa aka sa baki, muna ganin za a ainihin wato sami nasara akan wannan. Sannan ranka ya daɗe, dangane da abin da ya faru bara, ya jawo damuwa mai yawa game da wato manyan shugabanninmu da suka je aikin haji, sun sami matsala sosai a Mina da sauran gurare na mashair dangane da inda ya kamata a saukar da su. Wannan ya faru saboda muna ganin kamar akwai shirin da ya kamata a yi wanda watakila ba a yi ba. Don haka muka rubuto muna roƙon dukkan VIPs ɗinmu wanda ake sa ran za su je, mu sami list ɗinsu da wuri, mu je mu yi musu booking da wuri, a sami financial commitment da wuri, domin a kaucewa maimaita abin da ya faru a bara. Dukan inda ya kamata mu tura irin wannan takarda, mun tura domin mu sami damar yin wannan. Sannan a ƙarshe, mai girma gwamna, ɗaya daga cikin abin da yake wato jawo mana 'yar damuwa, kasancewar wato camp na alhazai ya zama yana nesa da ainihin airport, international airport, wanda inda Allah zai sa dukkanin international airport ɗinmu su zama suna da wato masaukin alhazai a kusa-kusa, kuma alhazan suna zuwa a kan lokaci, to za mu kaucewa abin da su airline ɗin suke ta complain, wato su zauna akan ground hours, a ce kuma alhazai ba su zama ready ba ko suna nesa kafin su ƙaraso. To waɗannan muna roƙon a sa mana baki a kuma shigo a taimaka domin magance irin waɗannan matsaloli. Allah ya taimaki mai girma gwamna, mun gama shiri tsaf, yanzu muna shirye-shiryen farkon wata mai kamawa, January, za mu tafi Saudiya domin kammala shirye-shiryen da ya wajaba domin tarbar alhazanmu da muke sa ran za su je a wannan ainihin wato shekara. Muna godiya ƙwarai da gaske, mai girma gwamna. Mun san lokacinku Abubuwa da yawa a gabanku, shi yasa muka taƙaice abubuwan da muka so mu gaya muku. Amma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara kare Borno daga dukkan abin ƙi na zahiri da na baɗini. Allah ya ƙara kare mai girma gwamna da mataimakansa da gwamnatinsa, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa juriya, ya ƙara masa ƙwazo wajen ɗaukan nauyi da kuma gudanar da nauyin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora masa.
Shi ko da yake nasa jawabin, gwamnan jihar Borno Professor Umara Zulum ya bayyana cewa a matsayinsa na gwamna zai yi dukkan abin da ya kamata domin ganin cewa ya tallafa wa aikace-aikacen hukumar alhazai, sannan kuma ya yi duk abin da zai yiwu domin ganin cewa aikin hajji na tafiya kamar yadda aka shimfiɗa. Haka kuma gwamnan ya ba da wasu shawarwari kamar abin da ya shafi yadda za a yi hulɗa da dala da sauransu dai.
And at my level, as the governor of Borno State, inshallah, I will provide all the necessary commitment and political will required to succeed in the process of the Hajj 2025 exercise. This is the most important thing that I want to tell you. We have done very well last year in Borno State. Some of the problems that you have enumerated has not happened in Borno State last year. Our pilgrims were airlifted as at when due. Even in Saudi Arabia, our pilgrims have done well, and I believe some of the challenges that we have faced could be addressed. And I think this is at the national headquarters, especially on the issues of the accommodation and arrangements of the VIPs and others. I just want to comment on few issues that you have said so. My suggestion to you is that whatever amount that you will say, fix as the cost for the pilgrims for the Holy Hajj, don't let it to be the final one, which is very important. I told it to the chairman last year that matters that are related to exchange, foreign exchange, are very fluid, and it can be changed at any time. So the information you will pass is that as at now, this is the benchmark. Whenever there is a review in the benchmark, you will be duly notified. You will give an interim figure for the pilgrims to know so that they will make their preparations. There might be additions or subtractions at a later date. This will go well with the pilgrims. I was among some of the governors that have met President last time on this issue with a view to solving it, and inshallah, I want you to be rest assured that I will support the commission to facilitate all your requests, inshallah, according to my own ability. As regards the foreign exchange, because last year, the regime of dual foreign exchange has been abolished. It came at the time when pilgrims were about to be airlifted. So the transition has affected the last year's exercise. But inshallah, this year, we might not face any transition, any problem. So that will depend upon the benchmark of the dollar that the commission will fix. The commission will fix a benchmark within the range of 160, 170, so that whenever there is problem, the differential will not be high.
Ba nan tawagar ta tsaya ba, domin kuwa ta ziyarci Shehun Borno Abubakar Ibn Umar Garbai El-Kanemi a fadarsa. A nan ɗin ma, shugaban na hukumar aikin hajji ta ƙasa ya yi wa Shehun na Borno bayani kamar haka.
Sannan dukkanin sauran shirye-shirye da suka shafi zuwa can ƙasar Makka, mun riga mun gama komai. In Allah ya yarda, farko-farkon wannan wata na ɗaya, wato Januwari, za mu kama hanya zuwa can Saudiya domin tantance inda alhazanmu za su zauna a cikin Madina da a Makka da kuma can a filin Arfa da Mina da sauran gurare. To, in Allah ya yarda, waɗannan shirye-shirye muna nan muna ta yin su, muna kuma ganin alamar nasara insha Allahu. In muka samu addu'ar girma Shehu, to muna ganin in Allah ya yarda nasararmu ta tabbata.
Da yake nasa jawabin, Shehun na Borno ya yi musu fatan alheri tare da ba da shawarwari kamar haka.
In abu daidai ne ka yi, in ba daidai ba kar ka yi. Yes, na samu award kafin in hau sarauta ma, na samu State Productivity Merit Award. Investigation aka yi, na zama first position out of the all local governments. Military panel ne ma, ba ma civilian ba. Wannan ma na ɗauke first position. So all abu na achievements nawa duk by abu nan ne, good work. Saboda haka ba zan taba advising, especially condition na country yanzu tukun. Abu daidai ka yi, abu ba daidai ba kar wani ya sa ka ka yi. Ba ma shi kadai ba, dukanku.
A ci gaba dai da wannan ziyara, tawagar ta nausa jihar Legas, inda nan ɗin kuma mataimakin gwamnan jihar ne, Dr. Kadiri Obafemi Hamzat, ya amshi tawagar. A jawabinsa ga mataimakin gwamnan, shugaban hukumar aikin hajji ta ƙasa ya bayyana dukkan matakan da hukumar take ɗauka domin ganin cewa aikin hajji ya tafi salin alin.
We are making progress towards a smooth Hajj operation for 2025. The screening of airlines for the airlift of pilgrims has been concluded, and that of service providers are now the final stage. You will also wish to know that I held very important meeting with state pilgrim welfare boards, agencies and commission, where we sorted out many of unfolding issues, and we are working hand in hand with them to deliver our mandate of conducting a very successful Hajj operation.
Da yake nasa jawabin, mataimakin gwamna na jihar Lagos ya bayyana cewa sun lashe aniyar taimakawa hukumar NAHCON domin ganin cewa ta samu nasara a dukkan ayyukanta.
On the whole, I want to welcome you again to Lagos. Thank you. And, you know, anything you need, you know, you have Prince Elegushi, he has access to the governor, he has access to me. Please let us know. We will do it. Anything that you think we can do to assist. Because if we are taking a lot of Nigerians overseas, we must help them to make it easier, and may Allah reward us accordingly. So I want to thank you and thank you for supporting our chairman and CEO. May Allah support all of us. Thank you very much.
Most of our senators, governors, they went through a lot in securing Tent A for themselves, both in Mina and Arafah. Some of them end up, you know, coming to Tent D to come and stay. A lot of chaos in Tent A because they went through some of these tour operators to secure it, and a lot of problems. So what we did now, we are trying to anchor both Tent A in Mina and Arafah for any officials at a very reasonable price.
Yes.
So we know that the heat is on us. We are ready to take it as a commission. So we are not leaving it for the tour operators again. So they can deal with other privates that want Tent A. But any government officials that want Tent A should please just write us. We want Tent A for so so number of people, and this is our payment. We will secure it for them. So in order to not to have the same problem we got last year. Photograph.
Duk dai a jihar ta Lagos, shugaban na hukumar aikin hajji ta ƙasa ya gana da Oba na Lagos, sannan kuma da wasu malaman addini. Insha Allahu a shirinmu na gaba za mu kawo muku yadda shugaban hukumar aikin hajji ta ƙasa Ya ziyarci jihar Kebbi da Sokoto a duk dai domin neman shawarwari da kuma addu'o'in masu ruwa da tsaki.
This is a special protection against all evil.
Ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullah.
Alhamdulillah, jama'a, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. A dakace mu a sati na gaba in Allah ya yarda za mu kawo muku sabon shiri. A madadin abokan aiki na, ni Fatima Umar Bolori nake cewa bisalam.
Na agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.